Bismillahirrahmanirrahim. Ƙasaitattun mata, babi na ɗaya. Sajida, ki ji tsoron Allah, sannan ki riƙe addu'a, kuma ki kiyaye sallah akan lokacinta. Duk rintsi duk wuyar karatu, kar ki yadda ki sakaci da ɗayan wa'innan su kubce miki. Allah ya tsare. Kin ji yarinya ta yi karatu da kyau, Allah ya ba da sa'a. Sajida da ke cinyar mu Hassana ba abin da take riska banda kuka. Wai yau ita ce ba za ta bar gidansu gaban iyayenta, gatanta da ƙaninta Junior ta je zaman makaranta, zaman hostel inda bata san kowa ba, wani kukanta kuma tsinkewa da shi. Mom Hassana ita ma da kewaye ‘yar tata tun yanzu ya fara kama ta, ta yi hanzarin share ‘yar ƙwallonta ba tare da ta bari Sajidan ta gani ba. Nafkeken agogon bangon da ke ɗakin mai adon Ayatul Kursiyu da ƙula'uzai ta ƙarewa kallo. Sajida, oya tashi mu tafi rakiya, direba duk sun hallara, mu kaɗai ake jira fa tun ɗazu, kar mu yi daren hanya. Jiki babu laka ta miƙe suka fito zuwa compound ɗin gidan. Motoci na gani jere guda huɗu, kowacce da ƙosassun mata a ciki wanda duk da direban su suke tafe, sai nasu Sajida da Jiniyo ke gaba tare da direba, ita kuma da mominta suka zauna a back seat a kowane boot. Boot motocin shaƙe yake da kayan Sajida tun daga kan katifa, fridge, microwave da sauran tarkacen kitchen utensils. Fannin kayan abinci kuma ga komai ga yanan katan katan. Motar Mama Salma kuma tarkacen snacks ne, dambun nama, soyayyen kaji da katan katan ɗin drinks da ruwa. In ka ga wannan ayarin ba abin da zai baka ka kira su da 'yan kai amarya ba, amma fa masu tsari, tunda motan kwata-kwata su huɗu ne, sai Jiniyo ɗan Anace da ya biyo su, wanda yanzu ma ne zai shiga JSS 1. Tunda suka hau kwalta Mom ba abin da take kuma mata sai nasiha har suka isa cikin makaranta. Suka ɗauki hanyar female hostel ɗin su Sajida. Ba su sha wani wuya tunda direba ya zo ya binciki komai. A gaban area zone sai suka yi parking. A hankali isassun matan suka shiga sako ƙafafuwansu waje, wanda tun daga mere looking kaga jikin hutu. Da sauri security da take on duty ta ƙaraso tana musu sannu da zuwa, saɓanin in ta ga wa'inda ta raina ta musu ko kallon arziki ba ta musu. Mom ce ta tsaya amsa gaisuwar ta suka su kam sauran tuni sun yi ciki suna yamutsa fuska kamar sun ga kashi har suka dangana da ɗakin. Sallama suka yi tare da knocking, ganin key ɗin hannunsu ba shi da amfani tunda da mutum a ɗakin. Nihal ta gama wankanta kenan ta fito da sauri tare da yayi ban ɗan guntun towel ɗinta ta ɗaura, sai hular wankan da ke kanta. Daga hakan ta fello da sauri tana "Yes, come in." A hankali suka tura ƙofar suna ƙare ma ɗakin kallo. Ko ta kan Nihal da ke faman koɗa musu sannu da zuwa ba su yi ba. Don Momi ce kaɗai ta amsa mata gaisuwarta. Hajiya Salma ce ta kaɗa baki ta soma masifa. "Anti, wannan me kenan yanzu? Ta ina ‘yarmu za ta soma rayuwa a irin wannan wajen? Sai da na faɗa miki bari ta bi su Janar UK, kika ce ke sai ABU kusa da ku. To ai ga irin ta nan, ke zaki na bacci a AC, ‘yarmu na nan tana fama da fanka da sola, da fankan sola da NEPA. Kin ga within no time 'ya'yan zafi sun gama ɓata mata jiki." Mom ce ta dakatar da ita da sauri. Ta dakatar da ita da sauri. "Kin ga Salma, to za mu yi maganar nan anjima. Yanzu dai mu jera wanda suka samu kawai." A ɗan ƙaramin bunk ɗinta aka saka family mattress ɗinta a gefe ɗaya, wajen sama kanta aka je fridge ɗinta, foodstuff aka zazzare, bitters aka zuba a ƙasan gadon, kayan snacks da kaji aka ɗure a fridge ɗin, drinks ɗinta kam sai a wall drawer da ke ɗakin aka zube tare da akwatunan ta biyu nan space ɗin da roommate ɗinta ta bar mata ya cike saka. Daga hakan sauran tarkacen suka juya da abinsu. Tana ji tana gani tana kuka suka tafi suka bar ta. Nihal kam ko ta kanta bata kuma bi ba, don ita ta san ta gwada ta fita a waje. Tsaki kam ta yi shi ya fi daki ba adadi. Tana gama shafar ta ta zara ruwan wankan kitson attachment ɗinta ya zubo, ta gyara shi, ta feshe kanta da turare. Gashi gurin sa kayanta je ta ɗauko wata straight gown mai dogon tsago ta baya ta ɗauko, ta dawo tsakiyar ɗakin ta saka towel ɗinta. Ta saki towel ɗinta ta tsaya zirin ɗinta, daga ita sai pant. Dama ita ba wai wani son brassiere take ba. Haka ta shiga bobbozarewa tana duba dube.
Ta gaji don kanta ta saka rigar, ta saka dogon takalminta mai igiyoyi. Ta maka kafcecen tabarau a ido, ta jawo 'yar ƙaramar jakarta na rataye. Jin ringing ɗin wayar ta yasa ta figi ɗan mini bell ɗinta a hannu ta yi waje. Ta yi receiving call a yashe haka ta fita ta bar ƙofar. Sajida tunda ta ganta tsirara ta rintsa ido tana salati, bata buɗe ba sai da ta ji buɗe ƙofar ta. A hankali ta miƙe tana tunanin ƙalubalenta a wannan waje, ta kulle ƙofar ta koma ta zauna a bunk ɗinta. Tunda ta zabga tagumi bata motsa a wajen ba sai da ta ji kiran sallar magariba. A nan ne ta yi saurin miƙewa ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin nasu. Ƙwara ɗaya jal kamar zuciyar talaka a cewarta. Alwala ta ɗauro ta fito ta shimfiɗa prayer mat ta tada sallah. Ta daɗe bayan ta idar tana miƙa kukanta wajen Ubangiji akan Allah ya ba su ikon zaman lafiya da roommate ɗinta, sannan ya bata juriyar rashin iyayenta, which is the first in history za ta zauna a wani waje for a long time she is alone. Goge da cikinta na yi ne yasa ta miƙe ta wanke 'yar ƙaramar non-stick steel ɗinta, ta kunna gas ɗinta shaf-shaf, ta dafa wa kanta indomie mai kayan lambu, ta fasa ƙwai biyu, ta zuba enough albasa da ɗan magi, ta saka wadataccen man gyaɗa, ta soye sama-sama har ingredient ɗinsu suka ƙone. Sai da ta goge komai sannan ta ɗauko ledar cin abinci ta shimfiɗa ta aje plate ɗin abincin, ta ɗauko robar yajin namanta ta ajiye a gefe, sai lacasera da robar ruwa ɗaya da cup. Gwana ce in dai wajen haɗawa kanta yaji da gas ne. At the same time shi yasa tuni ulcer ya cafke ta, sai dai ba laifi ta iya girki, sam gata bai sa ta sangarce ba ko hana ta ganin girman manya. Nihal kan fitar ta ke da wuya ta wuce wajen Love Garden inda suka shirya haɗuwa da 'yan ƙawayenta 'yan mata huɗu na gani a cikin wata yalwar mota Peugeot 206, uku suna baya, ɗaya tana gaba wajen direba. Nihal na zuwa ta buɗe side ɗin mai zaman banza ta shiga tana zama, sauran suka hau sowa ihu sai da suka natsu sannan Tima ta yi wa motar key suka bar wajen. Su Darling ce ta tada maganar da ke cizon ta a rai. Ni ko na ce, "Nihal, wayannan gigitattun hajiyoyin da suka zo rakiyar wata new student ɗakin ki suka je ne?" "Ɗaki na suka zo da wasu himan kaya kamar za su kawo amarya." Ta ja tsaki. Ishar Zango ce ta karɓe maganar da cewa, "Ai ko dai mun ga bidiri mu da muke waje ana fiddo kayan rabi da kwata fa duk mai da shi gida aka yi haka." Students ne ke ihu ana Allah shi ƙara suna gwalangwasan su. Kar ki so ki ga yadda shegun securities ɗin nan ke faman rawan ƙafa a kansu. Da ko iyayenmu ne da an ce su yi fakin a common room mu cin musu a can. Baya shiga hostel. Kari ne ta kwatse ta da cewa, "Da yalla ke Zango kin cika kilibibi. Ai ko Bahaushe yana cewa idan arziki ya raɓe ka to lallaɓa ka dangwale shi. Ni kaina ina hango mana arziki ta sanadiyyar zuwan yarinyar nan. Besides ma za ki haɗa iyayen yarinyar nan da namu iyayen ne? Wanda ko 'yar motar nan ba shi suke ba? No, ban son baƙin ciki ne." Har da ta yi musu banza tun ɗazu bata ce komai ba sai bin waƙar da ke tashi a motar kawai take. Jin an yi maganar motsa ta ce, "Babe, mu bar maganar nan kar raina ɓaci. Don in bacin school ɗin nan akwai tsari mai kyau da me kike tunani 'ya'yan manyan nan za su na ta yin flexing tare da ƙaryar arziki ko ma su ce sun fi ƙarfin zama a hostel. Amma fa dole ki zauna a ƙuntataccen ɗaki irin namu. Gado iri ɗaya, everything the same. Cin daɗi ne iyayenki su kawo maki, ni ma in sa samarina su kawo min, period. Amma ni ba abin da ke baƙanta min rai irin rashin motar mai kyau. Wai sai mu sha wanka muna yauƙi kawai kuma sai mu hau wannan shegiyar motar da ba wani value take da shi ba sai shegiyar sabunta da yalwar fenti da ke ruɗar mutane na banza." Ta ja tsaki. "Dole fa mu ma mu ƙaro wuta. Allah dai ya sa wannan kwamishina tana yi mana ɓarin naira, ita ko daga aikin manyan babes. Ko ya kuka ce?" Ihu suka ɗauke tare da jijjiga kamar za su wanzar da motar. Tima da ranta ya gama ƙonuwa jin an soki motar da sai da ta yasar da budurcinta ta same shi amma ake wulaƙanta mata shi, hakan ya sa ta cika ta yi fam. Bata kuma tanka su ba. Haka suka isa ƙofar katafaren gidan. Gida ne da ba za tsaya misalta kyawunsa ba. Dai abin da zan iya cewa readers, gidan Abin da zan iya cewa masu sauraron gidan mace ne mai ji da kanta, 'yar siyasa da ta taka matakai da dama har ta kai ta hawa kujerar Commissioner of Health, kuma riƙaƙƙiyar kawaliya ce da ta saba safarar ma manyan alhazai cakwaɗa-cakwaɗan 'yan mata, su kuma su bata percentage ɗin kuɗin yaran na aikinsu. Misali, in za a ba yaran 300,000 ne, to ita za ta kwashi 200,000, sauran 100,000 ne alhazawan za su ba yaran da aka kawo musu, kuma a haka za ta ƙara karɓe wani abu a wajen yaran ko da 10K ne. Don haka kuɗi ba matsalar ta ba ne. Sam ba aure a ajanda ɗinta, duk da tana da miji da suke zaune a ƙasar Egypt da yaransu uku duk maza. Sam ba ruwanta da su, sai dai in ta samu long vacation ne takan je musu hutu, amma ita ɗa namiji ba ta da feeling a kansa sam. A gefe guda kuma tana da zafafan 'yan mata da suke gudanar da masha'a su tare, tana ɗauka musu duk wasu larurorinsu na yau da kullum, wanda su Nihal su ne sababbin yaran da aka kawo mata jiya a matsayin new in take a inda take a Faculty of Medicine. In tana buƙatar a canja yaran, in tana buƙatar canji na yaran, shine ita kuma ta ba su appointment yau don ta yi musu gwaji in cikinsu akwai wacce take da ra'ayinta. Sakamakon su Nihal na da appointment da Hajiya Kubra ya sa ba su sha wani wahala ba. Security suka ba su dama suka wuce har cikin babban falon gidan. Masha Allah, daga a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.